Duk da cewar ya bayyana ƙarara aikata fyaɗe laifi ne mai girman gaske, hakan ya sa ake ta ƙoƙarin yadda za a shawo kan wannan matsala, musamman ta hanyar tanadan hukunce-hukunce masu tsauri ga duk wanda aka kama da aikatawa. Hakan bai hana wasu yin kunnen uwar shegu ba, kamar yadda wannan matashi mai suna Adamu Ahmad da ya yi wata 'yar shekara 6 fyaɗen.
Me sunanka?
Adam Ahmad.
Eh?
Adam Ahmad.
Shekaran ka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Darazo.
A Darazo wani anguwa?
Bakuriyo.
Me kai ya kawo ka nan hukumar 'yan sanda cikin CID?
Fyaɗe muka yi. Fyaɗe.
Fyaɗe? Kai da kuka yi fyaɗen?
Ni ɗaya na ne.
Ma waye ka yi fyaɗe?
A wata yarinya.
Shekaran ta nawa?
6.
Me kai ka yi mata fyaɗe ma wannan yarinya mai kamar shekara 6?
Wallahi tsautsayi ne.
Kamar yaya tsautsayi?
Wallahi tsautsayi ne ya sa ni.
Yara nawa ka taɓa yi wa fyaɗe?
Wallahi ita ɗaya ne, kuma ita ma in Allah ya yarda ita ne na farko kuma shi ne na ƙarshe.
To amma ka san cewar yin fyaɗe ma mace laifi ne?
Eh.
Eh?
Eh.
To me yasa tunda ka san laifi ne, me yasa baka baraka ka je ka yi mata wannan abu?
Wallahi tsautsayi ne ya sa ni na yi.
Amma kana ji abin da gwamnati ke faɗa, tana ta sawa ana faɗa cewar duk wanda ya yi laifi irin na fyaɗe akwai mataki da tsaurara ta ajiye domin irin wayannan mutane kalan ku. Kana ji ana faɗa a gidan rediyo ko baka ji?
Wallahi ba na ji.
To amma ka san dai cewar laifi ne yin fyaɗe?
Eh.
Kuma ka je ka aikata? To yanzu me kake so gwamnati ta yi maka?
Ina so a sassauta mun akan hukuncin da za a yanke mun. Kuma in Allah ya yarda shi ne na farko, shi ne na ƙarshe, da kuma ba dan ƙara ba.
To me za ka ce wa mutane masu hali irin naka da kuma waɗanda suke shirin aikata laifi irin naka, gashi ka shiga hannun 'yan sanda?
Ba abun ba mai kyau ba ne, su daina kar kowa.